Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labaran Sarƙaƙiya wanda Sana Isma ta zo ta wallafa. A shigar Mustapha ya ce wa mama ta shirya su je godiya, ta ce ba za ta je ba. Hakan shirya suka tafi shi da Najuwa. Suna fita mama ta sa wa gidan makulli sai gidan Asabe. Ganin ta yasa gaban Asabe faɗuwa, amma bata ji abin da yake tafe da ita ba. Amma da ta ji abin da yake tafe da ita tuni ta watsake tana murna da shewa, don ta lura aikin bokanta baya wani tasiri a tare da mama, shi yasa ta koma ziga da kissa kala-kala. Ai da Maladiyo ina hango alkhairi a cikin auren nan, ke dai bari Asabe, wai an bashi mota da gida, abin mamaki. Menene abin mamaki? Ai mai ƙashin arziki yake nema. Ta faɗa tana yamutsa fuska, zuciyarta cike da ƙyashi da hassada ganin yadda mama ta sauya, alamun jin daɗi duk sun bayyana a tare da ita. Yanzu dai gobe su Liman za su kawo lefe, ƙarshen wata biki tunda zai dawo hutu. Shikenan, fatan dai an yi lefen kece raini. Mama sai ta ji wani bambara kwai, amma ta kasa magana, ta yi yaƙe wanda ya fi kuka ciwo, ta ce, kada ma yayi ya ga ɓacin raina, ke dai ki shirya kawai. Daga haka suka yi sallama, mama na fitowa ta yi kicibis da Saude an sauke ta a mota wani gabjejen Alhaji. Bata ƙara mamaki ba sai da ta hango Saude tana sumbatar hannunsa, hantar cikinta ta kaɗa na tashin hankali. Jiki a salube ta wuce su tana mamakin halin Asabe da diyarta. Nan da nan ta shiga zarfin tunani, wata zuciyar ta ce, gaskiya idan kika bari ɗanki ya auri wannan kin kaɗe, gara tun wuri ki fasa auren nan ki huta, banda abinki ma me Najuwa take miki? Duk sai ta ji nadama ta rufe ta. Gidan Farida ta nufa, sun karɓe ta a mutunce, yanda ta ga zaman su ta ji daɗi sosai, ta yi musu nasiha. Bayan sun keɓe da Farida ta bata labarin abin da idonta ya gane mata. Ta kuma gaya mata hujjarta. Cikin murmushi Farida ta ce, mamar mu kenan, ai dama ina ta roƙon ranar da Ubangiji zai sa ki gane, wallahi Najuwa mace ce ta gari mai tausayi da kamun kai. Ki duba fa ki gani dukkan abin da zaki yi mata ba ta fushi, ko yaya ne yayi mata wallahi ba ta fushi, kuma mijin yayarta shine ya bashi aikin da yake yi, amma bata taɓa nuna miki wani abu ba. Dan haka dan Allah mamar mu ki sassautawa Najuwa kin ji. Jikin maman ne yayi sanyi, ta yi wa Farida sallama suka rabu. Maryam ta cika ta da alkhairai iri-iri, ta yi godiya tana ta yaba karamcin dangin Najuwa, a haka ta karasa gida. Mama tunda ta dawo gida take kai kawo tana jiran dawar su Mustapha da Najuwa. A zaune suka same ta ta yi jigum, suka yi sallama. Abin mamaki cikin fara'a ta amsa musu, mamaki ne duka ya kashe su. Najuwa ta yi wa mama sani da gida, ta sa kai za ta wuce cikin gidan ɓangaren su. Ta ce, Najuwa dawo za mu yi magana. Muryar mama ta ratsa dodon kunnenta, a sanye ta dawo ta zauna. Mustapha da kai zan soma, ku yafe min takurawar da na yi muku akan batun Sau da kunji na yi kuskure. Mamaki ne ya hana su motsi, ta ci gaba da cewa, hakika Asabe ta kai ni ta baro ni, ita ta dinga ziga ni akan in saka ka ƙara aure. Ka roƙar min afuwar matarka kaji. Jikinsu ne yayi sanyi sosai, cikin taushin murya Najuwa ta ce, haba mama babu komai, ai ya wuce insha Allah, Ubangiji ya yafe mana baki ɗaya. Duk suka amsa da amin. Cikin jimami suka nufi sashen su suna mamakin sauyin mama. Suna shiga wayar Najuwa ta soma ƙara, ganin sunan Farida yasa ta ɗauka tana tsokanar ta. Ke ni gulma ce ke ci na, ya kuka yi da mamar mu? Ta ce ke fa baki da dama, kamar yaya muka yi? Nan Farida ta bata labarin yadda suka yi da mama, jikin Najuwa yayi sanyi, ta tabbatar Ubangiji ne ya amsa addu'arta dan auren irin su Saude kwarkwasa ce fidda mai giji. Au, da kika gama ji ko? Eh din na ji. Ai da sauƙi tunda kin karasa. Cikin wasa da dariya suka katse kiran, Mustapha ya kwanto akan kafaɗinta cikin shauƙi ya ce, yanzu dai babu abin da ke damuna. Ita kuwa Asabe tun a daren ta dinga shiga makota tana sanar musu kawo lefen Saude, da dama sun cika da mamakin lamarin domin kowa ya san wace ce Saude. Washe gari gidan Asabe tun safe soma ɗaukar haramar mutane, wasu ma gulma ce take kawo su, har azahar babu batun kawo lefe. Inna Asabe hankalinta ya tashi sosai, gabanta sai faɗuwa yake yi, tuna aka soma ƙananun maganganu. Bangaren mama ma haka ne ya kasance, duk wanda ya zo kai lefe sai ya yi tiras idan ya ji an fasa. Kusan mutane ba a iya musu, wasu faɗi suke yi Najuwa ta shiga ta fita ta hana a yi mata abokiyar zama. Har da masu leƙa mata murna kamar abin kirki sai a yi mata habaici ya fito. La'asar sakaliya sai ga Asabe da rikiyar mata biyu suka shigo, mamaki na yi ishe su da suka ga gidan mama akwai tsiraren mutane, ga akwatuna guda shida rigis. Jikinta ne yayi sanyi ganin mama ta haɗe fuska. Cikin washe baki inna Asabe ta ce, Ladiyo, Lafiya dai muna ta jira, lafiya ce ta kawo hakan, Mustapha dai ya fasa aure. Wata shari'a ta lailayo ta maka, take hakan ya janyo hankalin Sosna da Farida da suke ta yi wa Najuwa tsiyar amarya. Ta ce ni za a yi wa iskanci a sa ni tara mutane a wulaƙanta ni? Nan da nan waje ya hargitse. Kokawa ta sarƙe tsakanin mama da Asabe da kira ka raba su. Cikin masifa Asabe ta ce, lallai Najuwa, ki gaya wa uwarki ta iya bin bokaye, amma wallahi sai kin yi nadamar fasa auren nan. Ta ja mutanenta suka yi waje. A hanya suka yi ta zuga ta akan ta miƙe tsaye ta nakasa Najuwa. Jikin mama ne yayi sanyi sarai, ta san wace ce Asabe. Haka taro ya watse, kowa na jimami. Kwanci tashi ma'aikatar da Mustapha yake aiki suka buɗe reshe a Kano, kuma shi aka ɗora a kai ya tattara ya dawo Kano. Hankalinsu ya daɗa kwanciya sosai. Har sun koma gidansu na gadon ƙaya. Mama Shirye ta ce ta fi son zaman ƙofar ruwa. Lefen Saude kuwa kacokan ta bawa Najuwa, Mustapha ya zuba mata kaya sosai. Haka danginta ma sun mata kayan kicin sosai. Sun mai da hankalinsu kan karatunsu ita da Husna, saura shekaru 2 su kammala. Kwatsam sai ga hudowar ciki a jikin Najuwa, babu wanda bai taya su murna ba. Kullum cikin addu'ar sauka lafiya ake yi mata. Wata ranar Asabar Najuwa ta je gidan Inna ta dawo, a hanya ta yi kicibas da Asabe. Tun daga ranar take mugayen mafarkai da ita, sai dai ta ki gaya wa kowa, amma tana ta faman yin addu'a. Asabe kam tun da ta koma gida da labarin fasa auren, ta ci alwashin yadda za ta ɗauki fansa kan Najuwa. Da ta koma gida ta uzura wa Saude, ta ba ta yarin gwal ɗinta ta je ta saida ₦40,000. Daga nan ta nufi garin Gashuwa. Bata dawo ba sai da aka kammala mata zazzafan aikin da za a kashe mata Najuwa. Ɗayan kuma a juyo mata hankalin Mustapha akan Saude. A hankali ta dinga bincikar wajen aikinsa har ta yi nasarar samun wanda ya kai ta wajen. Maƙudan kuɗi sosai ta ba wani matashi wanda ya kasance aboki ne ga masinjan Mustapha. Ya haɗa baki aka zuba wa Mustapha magani a cikin abinci. Ai kuwa masu magana na cewa tsafi wai gaskiyar mai shi. Cikin sati 2 kan Mustapha ya soma barkicewa daga tunanin kowace mace face Saude. Ita kanta Najuwa ta kasa gane kansa. Baya cin abincinta, baya kwanciya tare da ita. Uwa uba kulawarsa da ya yi mata sabo da ita, musamman a tsakanin nan na samuwar cikin. Haka ya haifar mata da matsananciyar damuwa. Ta yi baki ta rame ga yawan faduwar gaba. Asabatin da ta karɓo aikin take makale da shi tana neman hanyar aiwatarwa. Kwatsam ta sake yin kicibis da Najuwa da cikinta, gata ta yi wani mugun kyawu mai ɗaukar hankali. Hakan ne ya ɗaga mata hankali sosai, ta soma yunƙurin ɗaukar fansa cikin gaggawa. Ita kam Saude ta yi jimaminta ta gama na rashin gwarzon maza Mustapha. Nan da nan ta ware ta tsunduma harkar barikinta kamar da. Har ma ta ɗora da abin da ya fi na daɗin. Ahmad kullum cikin tsawatar mata yake yi amma bai ishe ta kallo ba. Kwatsam sai ga dawar Mustapha cikin rayuwarta. Tuni ta yi watsi da kowa ta koma ta rungumi Mustapha suka ci gaba da gudanar da soyayya babu ƙaƙƙautawa. Sosai ya soma kai dare a wajen Saude. A tunaninta aiki ne yake tsaye da shi, hakan yasa ta yi masa uzuri. Ko da wasa ba ta taɓa nuna damuwarta ba, ba ta tsinke da al'amarinsa ba, sai da ya soma ƙauracewa abincinta, gadonta da dukkan wasu buƙatu nata. Hakan ne ya yi matuƙar ɗaga hankalinta. Tana so ta same shi da ƙorafi a kan batun, amma fuskar dariya ma ba ta samu daga gare shi. Hasali ma kullum a ɗaure fuskarsa take tamkar wanda aka kawo saƙon mutuwa. Kamar ko da yaushe yau ma sai dare ya dawo, misalin ƙarfe 12. Bata nuna masa alamun komai ba, da murna ta tare shi tana walwala. Ɗaurewarsa bai dame ta ba, ta haɗa masa ruwa ya shiga ban ɗaki, wayarsa ta yi ƙara. Kiran farko ta maze, na biyu ma haka, a na ukun ne ta yi shahadar ƙuda ta ɗauka, sai dai kafin ta ɗaga gabanta ya tsinke ya faɗi, sakamakon sunan da ta gani raɗau a jiki. Ta sake maimaita sunan a fili tamkar mai tambaya, "Sweetheart." Hannunta na karkarwa ta kara wayar a kunnenta. "Sweetie na, fatan ka je gida lafiya." Gabanta ne ya faɗi ta daure ta furta, "Wake magana?" "Uwarki ce," haka aka furta da murya mai sauti. Lokaci ɗaya ta gano ko muryar wace ce. Bata tanka ba ta ɗauke kai tana duban ƙofar banɗakin, ranta yana ƙuna, sai kawai ta katse kiran. Daidai lokacin da ya fito ta miƙa masa tana taya shi goge jikinsa. Fuskar ta cike da murmushi, ko kaɗan bata nuna masa wata alama ba. Yayi saurin zamewa tare da dakatar da ita, murya ɗaure. Sai ta yi sororo tana kallonsa, bambara kwai ta ji batun wai namiji da suna Hajara. Gwiwa a sanye ta zauna a bakin gado tana rarraba idanu. Tana kallonsa ya kammala ya miƙe kan gado tare da kara wayarsa a kunne. Ya jima yana maganganun da kunnuwanta suka kasa ɗauka. Ƙarshe ma ta bar masa ɗakin. Kuka take yi sosai, bata san sanda bacci ɓarawo ya ɗauke ta ba. Washe gari ko ta kanta bai bi ba, ya shirya ya fita aiki. Da yammaci ta samu bakuncin Husna, sosai ta ji daɗin zuwanta. Sun jima suna hira, ta fahimci akwai damuwa tattare da ita, ta sassa murya ta ce, "Bestina, ya na ganki sukuku?" Ta yi murmushi tare da ɗauke kai tana ƙoƙarin mai da ƙwallar ta kawo idanuwanta.
Amma ina, sai da suka tona asirin zuciyarta, ta kasa jure damuwarta, ta saki kuka cike da shishshekar ban tausayi. Bata hana ta ba, ba kuma ta lallashe ta ba har ta gama, tare da sauke nan nauyin ajiyar zuciya. Bata ɓoye mata komai ba, sai da ta gama sauraron ta sannan ta tanka. Ta ce, "Babu abin da zan ce bayan ki yi haƙuri ki kuma riƙe addu'a. Babu abin da ya fi ƙarfin Ubangiji, kin ji?" Da haka suka yi sallama, tana da damar ta tsayuwa wajen kaiwa Ubangiji kukanta. Cikin kwanakin nan Najuwa ta darfafi kaiwa Ubangiji kukanta babu dare babu rana. Cikin ikon Allah kuwa al'amarin ya so sauƙi. Ya dawo cin abincinta. Da wannan damar ta yi nasarar amfani da ayatul shifa wajen tofa masa a cikin ruwan lemu yana sha. A hankali kansa ya ɗauke daga al'amarin Saude. Kwata-kwata ko gidansu ya daina tunani, ballantana ziyartar ta. Kwatsam Najwa ta sake haɗuwa da Asabe a hanyar ta dawowa daga awo. A wata safiya da fitar wuri ta ritsa da Mustapha, babu damar ya kai ta. Ranar kam da faɗuwar gaba ta yi ne. Tun daga ranar da Najwa ta haɗu da Asabe mafarkanta suka soma hayayyafa. Abin ya ci tura har ganinta take ya inuwa tana binta da wuƙa, hakan yasa ta soma zabura da firgicewa. Addu'a kuwa ba ta wasa da azkar da ayatul shifa. Mustapha na lura da yanayinta, idan ya tambaye ta amsa ɗaya ce, babu komai. Har gida ya je samu mama ya yi mata bayani. Ita ma dai da ta zo amsar ɗaya ce, hakan ya sa mama ta ce ya dage wajen yi mata addu'o'i. Tana zaune ta dinga jin ana kiran sunanta, jikinta ya dinga rawa kamar mazari, ji ta yi gidan ya yi mata zafi kamar ana zuba mata garwashi. Wasu ƙayoyi ne suka dinga fasowa a ƙasan ɗakinta. Miƙewa ta yi a hargitse, ɗaki kawai ta nufa, ta ɗauko kuɗin da Mustapha ya bata ajiya ₦50,000, kai tsaye ta nufa hanyar fita a guje. Ji take yi ana raɗa mata cewa ta bar garin kawai ta huta. Da haka ta yi nisa da unguwar sosai, ta samu Napep, tambayar ta yake yi ina za ta je. Bakinta ya furta tasha kawai, bai yi tunanin komai ba, ya ja Napep ɗin ya kai ta tasha. Da zuwansu tasha ji ta yi ana Kaduna Kaduna, babu tunanin komai ta hau mota, don ji take yi kamar ta kashe kanta ta huta. A motar ma kuka take yi, sai da ta ji an soma barin Kano sannan hankalinta ya kwanta. Tun daga mota Najwa ta soma jin kanta yana juyawa. A hankali kanta yayi nauyi, ta manta da komai da kowa nata. Yanda Asabe ta so, ta sa bokanta ne yayi mata aikin da Najuwa za ta haukace ta dinga yawo tuburan a titi, sai dai ƙarfin addu'a bata yi nasara ba. Najuwa dai ji ta yi kawai garin yayi mata zafi kuma kanta yayi wani irin kullewa. Yadda ta kai ta kawo tunaninta ya kauce. Ta manta da komai da kowa, ciki kuwa har da kanta gaba ɗaya, ga dai mota ta lula da ita zuwa Kaduna. Lokacin da Mustapha ya dawo ba ƙaramin mamaki yayi ba da ya samu ba ta gidan. Shi dai ba su yi magana da ita akan za ta fita ba, zama ya ɗan yi na ɗan lokaci ya ga dai babu sarki sai Allah, ya tashi ya shiga ɗakinta. Komai tsaftsaf yake, babu alamun an fita unguwa, ga wayarta da dukkan wani abu da ya kamata a ce ta ɗauka idan ma unguwa za ta je. Jikinsa ne ya ji bai bashi ba sai ya fita. Gida ya soma zuwa ya sanar da mama bai ganta ba. Nan da nan hankalinta ya tashi, aka kira Farida, aka kira Husna, duk suka ce bata zo ba. Nan fa kowa ya shiga ruɗani. Cikin ƙanƙanin lokaci aka shiga bibiyar ahali, amma an zagaye ko ina babu Najuwa. Hankalin Mustapha ya tashi sosai. Wani matashi ne a unguwar ya tabbatar masa da cewa ya ga fitar ta babu mayafi babu takalmi ta tarna Pep. Nan take Mustapha ya yanke jiki ya faɗi. Nan fa yan uwa aka soma koke-koke, haka aka wuce da shi asibiti. Tun magariba sai 12n dare ya farfado, lokacin kowa ya tafi sai inna. Sai dai sakamakon firgitar da yake yi yana kiran sunan Najuwa aka sake yi masa allurar bacci. Hankalin wannan iyali kaf a tashe yake. Gaba ɗaya babu mai nutsuwar kirki. Kwanan Mustapha 5 a asibiti gaba ɗaya ya fita hayyacinsa. Kullum cikin kuka yake yi, yayi baki ya rame, ko abinci sai an tilasta masa. A haka har aka sallame shi, kacokan gidan mama ya koma da zama saboda gidansu ya gagare shi zama, gizo Najuwa take yi masa. Lamarin Mustapha ya ta'azzara. Yana zaune sai dai ya kama surutai. Hotunan Najuwa kuwa kaf mama ta adana su. Kullum yana tafi zuwa gidan Inna da su Husna, gani yake yi tamkar zai ganta. Husna duk ta kaɗe ta fita hayyacinta, ko makaranta ta je sai dai ta zauna ta yi jigom da ita, ita da Tima ƙawarta. Kwanci tashi babu wuya wajen Ubangiji, Najwa ta shafe wata 4 kenan. Yayin da Mustapha yake lissafin cikin jikinta watanni 6 kenan, kullum tunaninsa a wannan yanayi take, ko gurin aiki ya je baya taɓuka komai. Tilas mijin yaya Zainab ya bashi hutun wata guda, amma babu wani canji. Haka ya tattara ya dawo. Sauka kuwa duk sati sai an yi ta. Da sunan Ubangiji ya kare masa Najuwa da abin da yake cikinta. Gidansu kuwa bai sake waiwayensa ba, kaf kayansa ya kwashe ya maida gidan mama. A can Kaduna kuwa Najwa baiwar Allah, tunda mota ta ɗaga ta soma tafiya zuwa Kaduna, ta limshe idanu ta yi murmushi, bata sake tunanin kowa nata ba. A haka har suka isa cikin ƙoshin lafiya. To sai dai me, tun a tasha ta kasa gane wai shin ina za ta dosa.
Tana nan zaune har yamma, babu sallah babu salati, kawai sakar zuci take yi. Yunwa ce ta soma galabaitar da ita, jikinta duk ya saki. Ta gangara wajen wata mai abinci, ta buɗe 'yar jakar hannunta, ta siya lafiyayyen abinci na 500 ta ci, ta sha ruwa, nan da nan jikinta ya yi daidai. Ci gaba ta yi da zama a gurin har aka yi sallar magariba. Kowa ya soma watsewa, mai abinci na ta haɗa kayanta, Najuwa ta ja jiki ta yi mata sallama. Saboda yadda ta ga alamun za ta rage daga ita sai 'yan iska 'yan tasha. Najuwa ta yi wa matar sallama ta ce, "Hajiya, don Allah ki taimaka min na kwana a gidanki." Ta kalle ta a wulakance, amma sai ta hango kyan suturarta. Nan da nan ta haɗe mugun yawu ta ce, "Kamar yaya fa, ina iyayenki da danginki?" Take gaban Najuwa yayi mummunar faɗuwa jin an ambaci dangi. "Ina da su amma na manta inda suke." Cikin jin daɗi ta ayyana kawai irin yaran nan ne masu gujewa auren dole. Ta ce, "Oke, ki biyo ni gidana, babu matsala." Cikin jin daɗi Najuwa ta bi ta suka ranka ya gidanta da ke unguwar Sabuwar Unguwa. Gida ne mai ɗauke da ɗakuna aƙalla sun kai 20, kowa zaman kansa yake yi, babu ruwan wani da wani. Kowane ɗaki akwai lamba. Ɗaki na 18 suka shiga, wato na biyun ƙarshe. Ɗaki ne wanda duk ya fi sauran girma da faɗi, mai ɗauke da kayan kallo da ƙatuwar katifa. Sai akwatuna guda huɗu, sai kayan da ba za a rasa ba. Cikin sanyin jiki Najuwa ta shiga, ta ce, "Zauna ki saki jikinki kin ji?" Ruwa ta kawo mata mai sanyi ta ce, "Idan kin gama gaban ɗaki nan a cikin ɗaki sai ki watsa ruwa." Najuwa ta ce, "To, na gode." Ta ce, "Dai na godiya, ai yi wa kai ne." Ciki ta shiga ta yi wanka ta fito, sannan Najuwa ta shiga ɗarare ta yi wanka. Tunda ta fito take kallon ta tana haɗiyar yawo. Tabbas ta yi babban kamu. Duk yadda ta so ta juwa ce Najuwa, abin ya faskara. Sai ta sanya mata kuka, hatta da sunanta ta tambaya amsar ɗaya ce, "Ban sani ba." Domin haka kawai ta ce mata, ta ce, "To shikenan, daga yau sunanki Pretty." Kai kawai ta ɗaga mata tana ta maimaita sunan a ranta. Haka suka kwanta a hankali, zuciyarta take ribatar ta akan Najuwa. Sai dai alamunta da ta gani tare da ita na nutsuwa yana ɗaga mata hankali. Washe gari haka aka cika wa Najuwa gabanta da kayan karin kumallo. Ti da dankali kawai ta ci, dukkin ta so ta ci abincin nan amma ta ƙi sakin jiki. Kwananta 7 a gidan ta soma fuskantar lamarin gidan. Kowa zaman kansa yake yi, akwai wani ɗan daudu mai yin sakwara da doya a ƙofar gidan da yamma. Kullum Hajiya ta fita tare suke taɓa hirar da Najuwa, tana yi masa wa'azi akan shigar mata, shi kuma yana nuna mata shi fa mace ne kamar ita. Kamar kullum suna zaune suna hira ta dube shi ta ce, "Wai kuwa 'yar ɗagwas, ina so in tambaye ki, wace ce Hajiya?" Yayi tafi tare da yin shewa ya buga cinya ya ce, "A hayye nanaye. Yau kuma kin yarda ni jinsin ki ce?" Kasancewar Najuwa ta matsu da jin labari sai ta yi murmushi ta ce, "Na yarda." Ya ce, "To ba na aron kunnuwanki, amma kada ki ci a baki na kika jikin jiko?" Ni ma dalilin wa dalilatu na ji, saboda tare da ni take gudanar da komai nata. Duk gidan nan kuma ni kaɗai na sani, sai ke da zaki zamo ta biyu a yanzu. Ke ma dan na yarda da natsuwarki ne shi yasa zan faɗa miki. Cikakken sunanta shine Uwale, asalinta 'yar garin Nijar ce, fitacciyar 'yar duniya ce da ta amsa sunanta. Tun tasowarta tsayayyar mace ce mara kunya. Iyayenta sun jima da rasuwa. Yawon karuwanci ne ya baro da ita ƙasarta ta zo Najeriya, ta kafa dandali a garin Kaduna. Da farko karuwanci ta kama gadan-gadan, sai ta fahimci sanya ido da mutane suka yi mata, sai dabarar sai da abinci a tasha ya faɗo mata. Da wannan damar take amfani wajen tara matasan mata da sunan masu taimaka mata, tana buɗe musu idanu. Duk wanda ya zo siyan abinci ya samu ta rage dare. Kasancewar tana mu'amala da manya, nan da nan ta yi kuɗi sosai, gidan ma da take ciki nata ne. A hankali ta watsar da karuwancin ta damƙi harkar maɗigo gadan-gadan. Tana da manyan hajiyoyi masu ɗaukar ta, har ita ma ta kai matakin hajiya babba, babu ruwanta da namiji, komai kuɗinsa sai dai ta haɗa shi da yaranta kawai. Cikin yaranta kuwa, muddin kika yi mata daidai da ra'ayinta to za ki sha gata da tarairaya. Tana da yara kimanin 20, tunda ta ƙyalla ido a kanki zuciyarta ta yi mugun karkata a kanki. Tana jin za ta amfana da ke 100% domin haka ta sanar min, don haka ina mai gargaɗinki sai ki kiyaye. Jikin Najuwa ne yayi sanyi har ta yi da na sanin tambayarsa akan wace ce Hajiyar, amma sai ta samu kanta da shakkun batunsa, a ganinta kawai hassada ce. Kwanci tashi Najuwa ta shafe wata guda a gidan Hajiya bata fito da abin da yake cikin ranta ba. Kullum tare suke zuwa wajen cinikinta. Zuwan Najuwa ya jawo mata mutane da yawa. Cinikinta ya ƙaru fiye da na da, kulawar duniya tana ba wa Najuwa, sai da Najuwa ta daɗe sannan ta fahimci akwai irinta guda biyu a ɗakin Hajiya, sai dai kullum ba a gidan suke kwana ba, abin yana ɗaure mata kai, sannan ko da yaushe idan saurayi ko wani Alhaji ya ganta ya nuna yana son ta sai Hajiya ta ce, "Ai wannan kamammiya ce." Hakan na damunta sosai. Tana ayyana kada batun ɗan Daudu ya tabbata, tana son sanin zaman da suke yi.
Da kuma ma'anar kalmar Hajiya, amma babu wanda zai mata fashin baki akan hakan. Cikinta ne ya ƙara girma sosai har ya fito, ran Hajiya bai so ba, amma haka ta bar mata saboda ta nuna tana son abinta. Lokacin da ta yi yunƙurin zubar mata da shi ta dabara kuma, sai likitan da ke mata aikin ya ba ta tabbacin cewa ya yi girman da yunƙurin zubar da shi zai iya sa a rasa uwar da ɗan. Hakan ya sa ta haƙura. Najwa ta shiga takura matuƙa, kullum cikin addu'a take yi, sai ta yi kamar za ta tuna wani abu sai ta kasa. Lokuta da dama sai dai ta zauna ta yi jigum ta rasa abin da take tunani. Sadi da Safsi su ne yaran Hajiya, sai dai ko kaɗan ba sa shiri da Sadi, sun fi da Safsi, saboda Sadi kishi take matuƙa sosai da Najwa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.